Jibgege, katoto jibgege, amma matarsa 'yar karama, amma suna zaune. Muna gane dalili? Saboda ko wannan tana da ƙarfin ɗa namiji ita ma a wannan lokacin mu'amala. Mun gane wannan? Tana da wannan ƙarfin ɗa namiji a lokacin mu'amala, shi ne yake ƙara mata ƙarfin. Mun gane wannan? Sa'annan akwai abubuwa da suke lalata wa'annan ƙwayan halittan. Akwai abubuwa da suke lalata wa'annan ƙwayan halittan da nake magana. Muna ji ko ba ma ji? So ki saurara yanzu. Ƙwayan halittan zai bata ki da yarki za a kai ta gidan aure, ba za ta yi daraja ba, ba za ta yi kima ba, za ta yi martaba ba. Na farko, tafiya babu takalmi. Ga ɗaya na gabana, ga ta nan. Eh, ina kallon ki, yana ne ai, ga ta nan. A ko takalmi, to na gode. Muna ganewa? Ke uwa za ki fita daga nan bazar bazar babu takalmi. Mace Allah ya mata wani halitta, tafin kafanta yana da alaka da mahaifarta. Idan muka duba muna ganin ku yau za a zo sai mu zauna mu ce Turawa, Larabawa, kuna ta ganin fina-finai. Ke ba kya ganin slippers da za a shigo gida da shi daban, wanda za a shiga bayan gida da shi daban, wanda za ki shiga ɗaki da shi daban. Amma mu yaran mu ba haka ba. Ki ga yara suna tafiya kafa bazar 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 bazar, ko ina kafan ki yana tafiya a kafa, matsala. Mun gane wannan? Ko ina kafan ki babu takalmi, matsala. Mun gane wannan? Ɗaya daga cikin abin da yake bata shi kenan. Na biyu, rashin kwalliya. Mace tana zama kamar namiji ba kwalliya. Wani irin kwalliya? Ban ce irin kwalliya da ake jaga jambaki hakan nan a yi haka haka kira haka, ban ce irin wannan kwalliyan ba. Mun gane wannan? Kwalliyan wanka, cire gashin jikinki. Mun gane wannan? Kwalliyan tsafta da zaki kin gyara. Muna ganewa? Kina wanke baki, kina sa kwalli, kina kitso akai akai. Mun gane wannan? Kina tsafta, kitsanki ba za a zo a ga kitso dugun dugun kina taka kamar mai kwarkwata ba. A'a, idan kin buɗe baki a cikin mutane a ji wari, a ji dotti yana tashi, ba irin wannan ba. Mun gane irin wannan? Ki zamanto mai tsafta. Ruwan wankan ki akalla ba a ƙasar ba, gagarin nan na zafi ne, ki wanka sau biyu. Da safe kin tashi kin yi wanka, suturan ki ki wanke shi, ki gyara. Wannan yana da cikin abin da yake taimakawa ƙwayoyin halittar. Kun ga dai wannan yana waje, wannan yana ciki ko? Amma wanda yake wajen yana taimaka ma wanda yake ciki. Ba sai kin zo an sa auren ki ba, kina tafiya babazar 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 babazar, ba fasali. Mun gane ko? Sannan na biyu shine, a na uku ko, shine zama a cikin maza, numfashin shi yana haɗuwa. Zama a cikin ina? Idan muka lura, watakila akwai tsaffin iyaye a cikin nan. Da idan yarinya tana bin maza, tana zuwa zaki ji babban mata ta ce wannan yarinya tana warin maza. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? Ana ganewa ko ba ganewa? To haka ne. Ku yara mata da kuke cikin nan, duk yadda kika yi, in dai ba za ki kama mutuncin kanki ba, da mijinki da babanki da yayunki da kananki, su ba za su wani abun ba zai affect ɗinki ba. Amma duk inda namiji yake, ki riga bibiyansa. Yau idan kuka lura ku ga aure ba shi da quality. Ba ku gani yanzu za a yi aure ba a ɗoki ba? Ba a ɗoki ba? Ba ki ga kin zama wata barkate ba a ɗoki ba? Sai an haɗa. Wasu iyayen ma wallahi suna zuwa islamiyya ma biye biyen boka ya fi ƙarfin su. Gani suke bin bokan ne zai zauna da yarinya lafiya. Kuma ga inda cutan ya riga ya samu yarinya, jiki ya riga ya lalace, ba ta da kunya, ba ta da kamala, ba ta da sanin ya kamata. Yarinya tana tafiya a titi tana cin cingom, wanda na sani a tarbiyyar Hausa Fulani, a tarbiyyar na musulunci, a tarbiyyar kunya, mace wallahi ba za ta fi a titi tana cin cingom, tana tafiya tana shan rake tana tafiya ba, wallahi ba za ta yi ba. Balle ki ce Ado Musa ya aka yi jima jimana, ba ka ake yi ba. Muna ganewa? Ki wannan namijin ki kira, wannan namijin ki kira. Muna gane wannan? Muna ganewa? Saboda haka a kiyaye da Allah, a kiyaye. Mun gane wannan? Zama a kujera, yanzu idan namiji ya zauna a wannan kujeran, ba kun ga dan agaji yana zaune a wancan kujeran ba? Kuna gani? Idan ya tashi, kar ki zauna kai, ki bari sai ya sha iska ki zauna. Amma idan mijinki ne, eh, amma banda kaninki, banda wanki, su menene? Su menene? To ku ga hikima na Ubangiji. Muharraminki jinin ku ɗaya, muharraminki jinin ku ɗaya. Wayannan su ne ko cousin ɗinki ne. Abinda ake yi, bi kawu da bi goggo ne, ko me kuke ta, bi kawu da bi goggo, ko ana yi ba? You should be one. Idan an ce wannan da babana da baban shi uwa ɗaya uba ɗaya, ba abokin wasan ki ba ne. Balle ku shiga ɗaki ki ta tattaba shi, ki ta tattaba shi. Is wrong, don't do that. Muna gane wannan? Don't do that. Ki kama mutuncinki, a kai ki gidan aure, a buɗe ki a leda, a yi alfahari da ke. Muna gane wannan? Ki mutuncin kanki da kimar kanki, ƴaƴanki su yi alfahari cewa ke uwarsu ce.
Muna ganewa? Sai a zo a zama a rage cin abinci jagwalgwalo, yau Indomie, gobe Indomie, yau Indomie, gobe Indomie, yau Indomie, gobe Indomie, matsala ce. Ki zauna tuwon dawa jiga, wannan wallahi garin gona ne, ana noma, haka ne? Ga dawa, tun ina zuwa ina ganin shinkafa da dawa, shinkafa da dawa, shinkafa da dawa a hanya. Menene na? Ga hatsi, alhamdulillah, Allah ya sanya musu albarka. Muna ganewa? Ki koya tuwon dawa. Yanzu yaran mu ga hatsin ana yi, amma wallahi ba sa cin tuwon dawa, ba sa cin tuwon gero. Ki koya masan geron nan, masan dawan nan, ki koya yadda ake su burabiskon nan, yadda ake su dashishi ko su dashishi. Ki koya, ki daina cin abinci anyhow, yana bata wa mutum. Shi yasa in kika lura, iyayenmu na da sai ku ga kafansu yana da kwari. Na kiga shekara 20, 30, kullum kina kafin ki tashi kin buɗe mana kafafa. Muna ganewa? Sannan barin amfani da chemicals a jiki. Yan matan mu yanzu ana zaune, abinda zaki shine a magana ɗaya kike faɗa, ni ya ce yana son farin mace, ki je ki ɗebi shafe shafe ki shafa a fuska, hannunki yayi baki kirin, kin zama ta ƙazama, ya bata miki jiki. Wallahi billahi wannan shafe shafen yana da cikin abin da yake lalata fuska. Ki zama kin zo cikin mutane, ga rana ga wari, to bayan da zaki, ido ya ciccinye, ya ciccinye wani iri, kin zo kin zama abin kyama saboda kina so ki yi bleaching. Wannan bleaching da kike kina siyan mayukan nan 20, 30, jikinki na lalacewa. To shi ma da cikin abin da ke bata kwayin halittar. Mun gane? Shafe shafe kam zan yi shaida yau, ni ne ban ga wata mai shafe shafe a taron nan ba, ban ga ko ɗaya ba. Babu, babu, babu. Allah ya muku albarka. Wallahi ku tsaya haka. Yawa, halittar da Allah ya maka kai alfahari da shi. Na ba iyaye ba, ku ji tsoron Allah. Wallahi muna faɗa, a ji tsoron Allah. Shafe-shafe bai yi ba, kuna ji? Mu je. Sannan stress management, mutum ya riƙa barin jiki ya huta. Idan za ki je bacci, misali ƙarfe nawa kike tashi? Ƴaƴanmu ƙarfe nawa suke tashi? Wallahi wasu yaran na ba sa sallan asuba, ba sa sallan asuba. Baki san yaran ki su tafi ƙarfi bacci ƙarfe 9 ba, ki tashe su ko da raka'a uku nan ne, shafa'i da wuturi su samu, ko raka'a uku ne na shafa'i da wuturi. Wasu su yi biyar, wasu su yi bakwai, tara, 11, ko ba ka ba ne? Idan kika ga zaki iya ki yi guda uku nan, ki samu ke ma a koya miki roƙon Ubangiji, a koya miki tashin dare, ki kusanci Ubangiji. Kin tashi da safe kafin ki tafi makaranta, kayan gidan ku, kwanuka kin tattare da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da daddare akwai wani what do you call it, akwai wani cuta da yake sauka da daddare. Haka ne? Cutan nan yana saukowa da daddare. Idan ya cuta ba shi da magani, matuƙar ana barin kwanuka a buɗe. Haka ne ko baka ba ne? To a kula barin kwanuka a tsakar gida. Kar ki ɗauka ko muna magana mutane masu flat, duk ko kina ƙauye ko kina ruga ko kina ina, da dukan mu muke maganar mata ake yi. Muna ganewa? Sannan ki zama to ki riƙa bacci da wuri. Muna ganewa? Yawan cin abinci, watan idan za ki ci abinci, kun ga yanzu anan akwai zogale, su zogale ai su zogale, su kabejin na a riƙa ci, 'ya'yan itatuwa ki riƙa ci. Sannan da daddare kar ki zamanto uwa mai dura wa yara abinci da daddare. Ba za a zauna yayi kaman awa 2 kafin ya digesting ba. Kina cin abinci kina kwanciya nan da nan, kina cin abinci kina kwanciya nan da nan, matsala ce. Mun gane wannan? Sai abin da ya biyo baya shine menene? Zama a waje mai sanyi ko a riƙa jinginuwa da shi, sai shan ruwan sanyi na fridge, sai wayannan cuta na sanyi. Na ba da misali, na ce su cutar sanyi yana da mataki kamar haka. Ana iya yin ƙaiƙayi, fitan farin ruwa wanda yake kamar kindirmo ko nono, muna ganewa, ko ki gan shi kamar kunu, ko kuma ki gan shi yana fita a jikinki yellow yellow, yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi, ko ki gan shi yana fita kamar dusa dusa, kamar ga karni, wani irin wari yana fita kamar dusa ko kamar tumbudin yara, ko ki gan shi kamar zare zare yana fita al'auranki, ko ki gan shi yana fita kamar majina yana kwanciya akan fan ɗinki. Wannan majinan ba farin majina ba, akwai majina iri iri da yake fita a jikin ya mace. Majinan da zai fita a jikinki, wannan yellow mai karni mai warin da na ciwo ne.
Ko ki ji iska yana fita ta al'auran ki, iska yana fita yana far, ko ki yana fus fus, iska yana fita ta al'auran ki. Za ki ruku'un sallah iska, za ki dago daga ruku ko kin ɗauki abu mai nauyi ki ji iska. Matar aure ana mu'amala yana ta fita fafar, sai a ce wai bata yi jego ba. To yara ƙanana ma na yi. Ta haihu ne yarinya karama? Ta haihu ne? Irin wannan zaman da ake ba kwanto, ga wata mata na ta fama a gabana, ga tana gyara ta. Muna gyara, muna ganewa. Da na san lokacin kullum ina faɗa a matsayina na ya lokacin idan ina bacci mama na ina kwanta ba da daddare kawai zaki ji duka. Har da daddare iyayenmu suna bi su ga yadda kike kwanciya. Har da daddare wallahi. Kin ji wata dana bayan malama ta ce tabbas. Duk uwa wallahi nan Jigawa ne, ni ina can lokacin, ina can ta Plateau State ma. Ina can ta Plateau State, amma ki tun duba ki ga uwata tana yanzu ga wata ta ce tabbas. Na san da yawa daga cikin ku an muku. Kina bacci sai ki ji duka saboda kin wangala kafa, amma yanzu za ki zauna ki wangala, ba mai ce miki, ko makociya ma ba za ta ce miki ba, balle ba mai ce miki. Muna gane wannan? Sannan bacin rai, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laisa shadidu bisura, ya ce mana innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ran shi ya ɓaci. Wannan mallakan hankali da zaki baiwa Allah ya kamata ki sani, wannan mallakan hankali da muke faɗa ba kawai ki fara faɗa kina zage zage amma tarbiyyar yarinyar kin gagara. Ki ta zage zage, ki ta zage zage, kina ta faɗa faɗe, kina gaya ma mijinki abin da ba shine ba, mahaifinta ne, ki sa ta rena shi, haka za ta je gidan aure ta je ta shi yasa yau saki gobe saki. Bata san darajar kanta ba balle darajar na namiji, dan abin da ta koyo kenan. Saboda haka kar ki riga ɓacin rai yana sa kina fafaɗan abubuwan da ba shine ba. Mun gane wannan? Sannan akwai abubuwa da za a yi domin kula da wayannan ƙwayoyin halitta. Me za a yi domin kulawa da su? Na farko akwai cin lafiyayyen abinci. Miyan kukanki mai lafiya, ki miyan kukanki ki sa kifi a ciki, ko ki miyan jan miyan ki sa awara a ciki. Mun yi maganar waken soya ɗazun ko? Ba sai nama ba, shi waken nan yana samun purpose proteins. Lokacin ku duba yadda Allah ya mana halitta, idan ba mangwaro akwai gwaiva, idan ba gwaiva akwai lemu, idan ba lemu akwai ayaba. Wannan lokacin ki ci gwaivan ki, wancan lokacin ki ci kaza, wannan ki ci kaza, za ki samu 'ya'yan itatuwa. Mun gane wannan? Sa'annan ganyayyaki, lokacin alaiho yana da, na san lokacin da ake kwado da alaiho, amma yanzu ba a yi ma. Alaihon ma in zaki dafa abinci baki sanya ake zuba shi ba, sai ki bar shi ya narke. Shi alaiho idan kika dafa abinci ki zuba shi ake a rufe tiririn ne, ba a barin shi ya nuna. In kika barin shi ya nuna ya gama aikin sa. Duk ganyayyaki ki sa gishiri ki wanke, ki wanke hannunki yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kowane juma'a mu yanke farce. Kin tafi bayan gida zaki wanke hannu, a wanke bayan gida, ba ki da sabulu ki sa toka ko ƙasa ki wanke hannunki. Muna ganewa? Ki sa gidanki ya zama tsafta, yana taimakon ki. Sannan abin da ya biyo ba shine kiyaye amfani da caffeine, irin masu cin goro, goro yana bata kwayan halittar. Kofi, kafin na da ake ci, caffeine yana bata shi. Sannan a bar abinci ya yi digestion kafin a kwanta. Na muku magana awa 2 akalla, akalla ko in kin ci abinci ki bar shi awa 2 kafin ki kwanta. Sannan na uku shine a kiyaye yin dariya gargar. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mu dariya kyal ba. Ya hana mu ko bai hana mu ba? Ya hana. To wannan dariyan yana da cikin abin da yake bata wayannan ƙwayoyin halitta. In kika saba kyalkyale dariya kyalkyal kyalkyal ya bata su. Ashe kuga musulunci ya taimake mu, Annabi ya hana mu, ashe yana da illa ne ya hana mu. Mun gane wannan? Ki yawaita murmushi, ba dariya kyalkyal kyalkyal. Kuma malamai abin da suke faɗa shine lokacin da ke fiye wannan dariyan, in kin fiye wannan dariyan mara fasali haka, to ki rubuta ki aje. Me zai faru? Aljanu suna, yana daga hanyar da aljanu yake bin mutum. Mun gane wannan? Sannan akwai kiyaye amfani da plastic. Nan ana akushi a garin nan? Ana akushi? Ba ku akushi a garin nan? Wayo, ba akushi? To ku nema akushi. Akushi yana daga cikin abin da yake gyara wa mace jiki, ya gyara wa namiji jiki. Ga su ba su sani ba, ba ku sani ba, ba ga irin ta ba, ba ga irin ta ba. Kwanuka ne wanda ake yin su da itace. Kwano ne amma da itace ake yin sa. Mutanen da da shi suke abinci, suke zuba abinci. Kun gane? Ku nema akushi. Muna a sun ce.
Ban san shi ba, ban san shi ba, malama, ban san shi ba. Akwai a gidan ko? Eh, akwai tire din ma yanzu. Akwai tire din shi, akwai jug din shi, akwai kofin shi, akwai plate, akwai komi na shi akwai. Mun gane? Sannan sai akwai mun ce ke sannan akwai kwalliya akan kwanciya akan katifa ko da ɗaki buɗaɗɗe. Muna ganewa? Da ɗaki mai tsafta, a tattara, ba wai shara sama sama ba, da tofe-tofen yawo a ɗaki na dottin nan ya cikin abin da yake kawo ƙwayoyin cuta cikin ɗaki. Ka fara yarin fuka baki sani ba, ko wani cuta, sai ki ta tofe-tofen yawo, matsala ne. Muna ganewa? A kiyaye yawan haɗiyan magani. Yanzu idan baki da lafiya, ciwon kai yana da matsaloli da yawa. Idan bacci bai ishe ki ba, zai iya sa miki ciwon kai. Bacin rai yana iya sa ciwon kai. Gajiya wajen tafiya yana iya sa bacin rai. Muna ganewa? Abubuwa da dama yana iya sa ciwon kai. Amma me muka saba? Muna da yan ƙwaya, mata yan ƙwaya a cikin gida. Daga ciwon kai ya fara, baki san wani iri ba ne, ki ɗaya paracetamol ki sai ki aba. Kullum ba ni paracetamol, ba ni daga, ba ni kaza. Kin zama yar ƙwaya, amma kin ga yan ƙwaya a titi kina ce musu yan ƙwaya, garin ga ki yar ƙwaya a gida. Wallahi ku kiyaye fa. Now, sannan sai wanne? A shiga hasken rana. Misali da safe in kika tashi, ba akwai rana da yake fara fito wannan ba, ki dan hantsi, ki dan fita hantsin nan, da Allah ki dan fita hantsin nan, ki dan tsaya a hantsin nan, yana taimakawa. Sannan kar ki bacci kina tunanin wani da bacin rai. Bacin rai yana kona hormones. Mun san lokacin da wani ya shiga masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ya ce yanzu za ku ga dan aljanna. Wani mutum ya shigo, ya sake wani karo na biyu kuma ya sake cewa yanzu za ku ga dan aljanna. Ya sake ganin wannan mutumin. A karo na uku ya sake cewa yanzu za ku ga dan aljanna. Wannan mutumin ya sake shigowa. Shikenan sahabbai suka ci, sai wani sahabi ya tashi ya ce zai je ya bi wannan mutumin ya ga meye ne aikin da yake aka kira shi dan aljanna. Suka kwana tare a ɗaki ɗaya. Da suka kwana tare a ɗaki ɗaya, ya ga bai tashi sallan dare ba. Washe gari bai ga ya azumin nafila ba. Ya kwana 3 a gidansa, ya ga yana haka. Ya tambaye shi, ya ce masa, ni fa ga abin da ya kawo ni gidanka. Ya ce ni? Ya ce kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira ka dan aljanna so uku. Ya ce ni? Ya ce eh. Sai ya ce to ban sani ba, ni dai ka gani ba na qiyamul laili, azumin nafila baka gana ba. Ya ce eh. Ya ce to watakila dan bana kwanciya da wani ne a zuciya. Ke yanzu kina kwanciya da kishiya, ki kwanciya da makociya, kawarki, kina tuna ki kwanta da mijinki, kina ta tsina tsine da daddare, kina neman hasada ya shiga jikinki ta yadda zaki baki sanya zaki ba. Mun gane wannan? Yawwa, a kiyaye. Sannan a kiyaye exercise da a kiyaye exercise. Watan kuma jiki yana son karatun Alkur'ani. Muna ganewa? Jiki yana son karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani lafiya ne wa jikin ɗan adam. Mun gane? Daga ƙwaƙwalwa zuwa ko'ina. Wannan dalilin yasa kuka zo wannan makaranta, domin ku koyi karatun Alkur'ani mai girma. Haka ne? Ba an koyar da karatun Alkur'ani. In kina jin bacin rai, ki ɗauki Alkur'ani ki karanta. Idan kina neman mafitar rayuwa, karanta Alkur'ani mai girma. Kina son hankalinki ya kwanta, karanta Alkur'ani mai girma. Kina son ki bacci mai lafiya, kwakwalwanki ya kwanta, karanta Alkur'ani mai girma. Wannan shine dalilin da yasa kika koyi karatun Alkur'ani, ba wai ki karanta ki samu lada ya miki kuma magani. Mun gane wannan? Sannan exercises. Waye ta iya exercise a nan? Na waye ta iya exercise a nan? Malaman ku kuna koya musu exercise a class? Ba kwa koyawa, ba a koyawa. Kun gane? Gani ake kaman ko bata lokaci ne. Exercise is very important. Exercise is very important. Ga malaman ku duka ba sa koya muku, ku sa su fara koya muku exercises. Mata ne ku, ku samu aji ko a zo gidanki a yi exercise. Yadda za a yi exercise, jini da zuciya ya dinga functioning, jini da zuciya ya dinga functioning, jikinki ya zama to lafiyayye, jini yana gudana. Yau ku duba, idan ciwon zuciya ya kama ki, ko yawan hawan jini, ko ciwon siga, ko ciwon uric acid, cututtuka ne, sai a ce ba kya motsa jiki, amma kuma kina wanke-wanke, kina shara, kina zirga-zirga. Wannan fa daban, motsa jiki daban. Abin da yake ba wa ƙwaƙwalwa shine motsa jikinki daban. Mun gane wannan? Saboda haka ki kiyaye. Sannan abin da yake gyara su kuma, akwai haɗa garin lalle. Ki samu garin lalle. Muna ji? Idan kika ga akwai nakasu a cikin su, sai ki samu garin lalle da hulba, ki riga steaming ɗin jikinki kafin wanka. Kun san steaming? Me steaming?
Na me? Sirace. Sai ki tafasa lalle da hulba, sai ki dan rufe jikinki, siracen ne ya shiga jikinki zufa, sai ki je ki wanka da shi. Mun gane ko? Ki samu lalle ki matsa tumatiri a ciki. Me na ce? Ki samu lalle ki matsa tumatir a ciki, ki goge jikinki. Hannunki ya fiye tauri, ki samu lalle ɗan kaɗan, ki sa masa madara, ki sa zuma, ki sa gishiri ko siga, ki riga goge hannunki da shi, za ki ga hannunki yana laushi. Mun gane wannan? Sannan ana shan madaran soya beans. Ba kunya madaran soya beans ba? To a riƙa sha na fresh milk. Sunan shi kenan, ba shine fresh milk ba, soya beans milk dai. Fresh milk shine na saniya ai.
Irin wannan.
Shine fresh milk.
Da kuma nutrient abin da wanda ake dafa waken suya a bar shi kwana.
To fresh milk shi ba soya beans milk ba? Ya zai sama fresh milk? Ba fresh milk ba, it can be.
Waken soya ne sai a
Shine na ce ba tsaya. Da wannan ya sa mutane yanzu suka koyi 419. Da wannan ya sa mutane suka koyi cutan mutane. Kin je kin ce fresh milk, wani irin milk? Milk na me? Fresh milk ai na saniya ne. Amma in kika ce soya beans milk, an san na waken soya ne kin faɗa. Cow milk an san na saniya ne wani, amma ya zaki ce wai fresh milk? Wani fresh milk daga ina? Fresh milk ai na saniya ne da aka tatsa, shine fresh milk ko? Wannan soya beans milk. A riƙa bambantawa da Allah. Wannan aka zo da Allah bani fresh milk, kin ɗauki na waken soya kin bayar, ta ɗauka ba yaudare ta ba, yaudara bai shiga ba a saboda Allah. Mun gane.